San kowa mai halin kirki a bar aikewa. Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so, sannan da haƙuri ga kuma tarin ilimi, ke ce matar so. Ha, matar so ake yin aure. He, matar so ake yin aure.
Daman na san banza ba ta kai zomo kasuwa. Aikin da aka iya ɗaga hannunka kamare ni, na san cewa da wulakin gora a miya. Kai yanzu lalacewar ta har ta kai lalacewar kasuwa wacce za ka yi suwa da ta siyo 'yar aiki? 'Yar aiki wulaƙantacciya, 'yar talakawa, ƙasƙantacciya. Amma dai an yi asara, ka faɗo wallahi. Sannan kuma ka sani wallahi ba za mu bari ka aure shi.
Saboda ke zaki zauna min da ita. Na ce ke zaki zauna min da ita. To sai ki ana na auren ta in ke zaki zauna da ita.
Wallahi tallahi to ba za ka aure ta ba.
Ah, yanzu over to you. Me yake so ki faɗa min?
Yaya kawai abin na wannan. Saboda a yanzu kawai kamar ba shi da wani amfani.
Ina zaman na fa a Kaduna fa kika kira ni fa. Kiran safa daban, na rana daban, na dare daban akan zaki gaya magana, kuma yanzu ki zo ki ce wai a barta?
Zan faɗa maka, amma ba yanzu ba.
A'a. Ki ɗauka mana, ba daidai ba ne ai kina kallo ana kiran ki ba ki ɗauka ba. Sai ka ce mara gaskiya?
Hello Ruki. A'a, kar ki shigo, ki bari yanzu zan fito. Kar ki ƙara sauri, ki bari ni ma yanzu zan fito, ina zuwa.
Wace ce?
Yaya ƙawata ce, za mu je anguwa ne, shine ta biyo mu.
Shikenan yanzu dai wannan zancen kenan dai mu ƙara saka lokaci. In na ce ki gayan a waya ki ce a'a sai mun haɗu. Yanzu in mun haɗu an jima kuma za ki kira ni ki ce yaya tashi ki tafi.
Ya Aisha, akan wane dalili zaki ce ba kya son ta?
Umma ni ko dama can bata mun ba.
Shine dalilin da yasa kika je kika faɗa mahaifinki irin waɗannan maganganun?
Ni na tsane ta ne kawai.
To in ke kin tsane ta, sai me? Mu muna son ta.
Umma ni kowa ma ya so ta mana, amma dai a cikin gidan nan a'a.
Iye?
Ku kun kasa gane abin da nake hangowa da ke da yaya Umar.
To koma dai menene barin gaya miki? Babu ruwanki ba abin da ya shafe ki. Ke zaki zauna da ita? Ko kuma ke zaki aure ta? Hmm?
A'a Umma ba fa zai yiwu ba fa.
Oke ba zai yiwu ba ko? Har ke kike gaya min ba zai yiwu ba? Aisha ki shiga hankalinki. Ki san da wa kike magana. Ki san cewa mahaifiyarki ce kike magana da ita ba wai ƙawarki ba ko kuma yadda kika haifa ba. Saboda kin rena ni?
Kin zama shashasha, kin mai da kowa ma shashasha cikin gidan nan? Ki rinka sanin irin kalaman da za su rinka fitowa daga bakinki kina gaya min. Idan ba haka ba kuwa wallahi sai na saba miki ne maganin ki. Shashasha wacce bata san inda yake mata ciwo ba.
Za ka wuce banza na aiki za ki saka ni ga fuskata.
Na mare ki ko za ki rama ne? Rama gashi ga fuskar ta rama. Ki rama din.
Shikenan daman na yadda tabbas asiri ta muku, amma ko da asirin ta ya kama ku ne ba zai taba kama ni ba.
Ke dakata. Ina so in gaya miki. Idan kika sake kika sake zuwa kika gaya mahaifinki wani abin da ba shi ne ba ko ba daidai ba, wallahi sai na saba miki a ciki. Da ni kike zance. Sha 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 kawai.
Bukatar ki ta biya, ya hankalinki ya kwanta. Kin shigo cikin family kin haddasa husuma ko tun da nake a rayuwata ya Umar ko Hajiya babu wanda ya taba min harara. Harara sai gashi dukansu sun daga hannu sun mare ni a dalilin ki. Munafuka makira algunguma. To wallahi in dai ni ce ki san cewa kin yi da yar halak. Mu zuba mu gani shege ka fasa.
Aisha, kar ki burodin duniya. Aisha, budurwar wawa duniya. Ba kwaɓa, ba harara, ba gata ne ba.
Hawa ƙawata, zan so miki da matsala ta kuma ki zo kina min dariya.
Dariyar zai jaji da kan mutum mai arziki.
A'a, to da mutum ya banza ce.
Wa ya sani dai.
Amma kin san ma dalilin saka hijabin nan na ba saje ne fa. Saboda kwana biyu na ga Umma ta saka ni a gaba, ni ma take ta samun takunkumin hana fita.
Yanzu dai me ce matsala?
Ina tunanin hanyar da zan bi in ga na raba su da wannan matsiyaciyar yarinya. Ke ko ta wani hali ne zan yi ƙoƙari in ga cewa na raba su.
Me yasa ba kya son wannan yarinya?
Saboda bata dace da shi ba. Ba za a ce gida kamar gidanmu, tamfatsetsen gida, gidan alfarma, sannan kuma babban ɗan alhaji shi ne zai auri 'yar aiki? 'Yar aiki fa.
Me yasa ba kya son ta?
Ai wannan abun kunya ne, sai dai family ma in suka je su yi ta gulmace gulmace.
Gaskiya kam abun kunya ne wannan.
Yau ƙawata, kowa ya fahimce ni, shi da Umma ne kawai suka kasa fahimta ta.
Ai ban ma su taɓa fahimtar ki ba. Irin waɗannan mutanen wanda abin duniya bai dame su ba, kin san su dai da kafiya kamar mutanen farko.
Ƙawata, yanzu me abin yi?
Kamar yaya kenan?
Ni ba so nake in raba su ko ta halin ƙaƙa.
Amma idan kika min haka, ba ki min adalci ba. Ki duba ki ga yadda ya ruwa ya tsaki domin ya magance miki naki matsala. Sannan ki saka yin abin da zai sa shi a damuwa? Lallai.
Assalamu alaikum. Dadi, ina gida. Shi kenan Daddy, insha Allah. Ta gani na yanzu nan zan je insha Allah. Ha, ma kallon ne ya man daɗi. Tashi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah. Aisha.
Ya Umar, ka dawo?
Allah, ina mama?
Tana ciki.
Okay.
Ya na ganka da jaka kuma?
Wallahi sako ne na kuɗi na an so wa daɗi.
Okay.
Ba za in shiga cikin in je in yi sallah.
To shikenan.
Aisha, kiga lokacin sallah idan da kika zauna kina ta chatting ɗin banza da ki tashi je ki sallah da Allah.
To, za a yi. Je ka.
In ki ba umarni. Amma wa saboda Allah in kin shiga ki wasu ma ki gyara mun ɗaki na. Ke ni ki ba umarni ko? Ya muke ki.
Lala ni gafara ki bani wurin.
Na shige su. Allah ya sa da yarinyar nan ka ta gana da kuɗin nan.
Hajiya! Hajiya!
Na'am.
Ina Umar?
A'a. Lafiya?
Ina mana?
Kuɗi wani iri?
Na aike shi ya karɓo min kuɗi. Na zo na irga kuɗi, babu dala 10,000 a cikin kuɗin.
Dala 10,000, Alhaji? A'a. Alhaji.
Ina Umar, Hajiya?
Ba ma 10,000 ba, dala 10,000? A'a to. Ko dai da ya je wajen karɓo kuɗin nan ne ba su ba shi kuɗin daidai ba ya ɗauko, ka san shi da wawanci shi ma Umaru.
Wanda ya je karɓo min kuɗin kamfanin tun kafin a haife shi muke hulɗa da su, ba su taɓa yi min haka ba, ko ba za su fara a yau ba. Sai da suka yi min waya suka ce ga kuɗi na intact.
Amma dala 10,000, Alhaji.
Ɗaukan min wannan kuɗin aka yi.
Na san wacce ta saci kuɗin.
Wace ce?
Ke Aisha, kar ki je ki shaidar zur.
Umma, da ido na fa ta fito daga ɗakin ya Umar, me ya kai ta ɗakinsa?
Ban da shaidar zur, Aisha. Hmm? Ki faɗi abin da kika sani. Hmm?
Takura yarinya akan za ta faɗi wanda ta sata mun kuɗi a cikin gidan nan.
Alhaji, a cikin gidan nan wa zai ɗauki kuɗi?
Wai kina da interest ne akan kuɗin nan?
Daddy, Hauwa ce.
Hawa?
Eh.
Wace Hawa?
Yar aikin gidan nan, Daddy.
Aisha, saboda ba kya son ta, ki nuna ba kya son ta, kin ya yadda. Amma magana ki rinka cewa za ki mata shaidar zirko sharri akan magana ɗaukan wannan kuɗi, ban yadda da haka ba, Aisha.
Wai kina da interest ne akan yarinyar nan? Ta ce ta ganta ta ɗauka.
Me Me hujjarki?
Me zan ki mata haka ne?
Eh?
A gaban ido na fa ta shiga fito daga ɗakin ya Umar da
Ina kuɗi na yake?
Kuɗi ni?
Ina kuɗi na yake?
Wallahi ban ɗau kuɗin kowa ba.
Dala 10,000 da kike sace.
Wallahi ban ɗauki kuɗin kowa ba.
Alhaji.
Ba kin ce kin ganta ba?
Eh Daddy, da ido na na ganki kin fito daga ɗakin ya Umar.
Ke yanzu yarinyar nan ina za ta iya kai wata dala 10,000? Ina ma laifin a ce ko 10,000 ce ta ɓata a ce ana yi wa mutum.
Ok, za ta iya ɗaukar naira 10,000? To za ta iya ɗauke min dala 10,000. Ina yake? Me kike je yi ɗakin Umaru? Me kike je yi ɗakin Umaru?
Gyaran ɗaki na je masa, wallahi ban ga komai ba, ni ban ɗauki kuɗin kowa ba wallahi.
Ina kuɗi na? Ki fito min da kuɗi na. Ki fito min da kuɗi na.
Aisha, ki daina shaidar zir.
Ki fito min da kuɗi na fa. Kai Umaru, kana ina? Ka ji ta ko? Barauniya. Ina kuɗi da na ake ka je ka karɓo mun?
Eh Daddy.
To ai kuɗin nan lokacin da ka ajiye su shuka kaya idan makwarwa. Kana fita sum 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 ta je ta ɗauke min dala 10,000 daga ciki. Na je ina irga kuɗin ban gani ba, na zo ina ta gwalo koko a nan gurin, ashe kanwaka ya albarka ta ganta lokacin za ta shiga ɗaki. Ta kama ta red handed ta satan ma mutane dala 10,000. Ina kuɗi yake? Ka gaya mata ta fito da kuɗi. Shi yasa kullum nake cewa da kai ka kiyaye mu'amala da bara gurbi, ka kiyaye ɗaukar kara da kiyashi. Kai ka kasa ganewa, yau gashi nan ai.
Ni fa wallahi da mun da shi sa tuntuni ban yarda da ita ba, tun shigo ta gidan Umma ta matsa sai ta zo.
Ki dalla gafara. Mun shiru na kafin.
Ai ni ne.
Ban gane.
Ina da ɗauka Daddy. Dama mun ban gaya maka ba ne ba. Akwai wani abokina da muke haka kasuwanci. Shine na bashi kuɗin muke juyawa. Na ɗauka ba yanzu za ka yi amfani da kuɗin shi yasa.
Dama tuntuni shi yasa nake cewa abu abun nan a hankali. A tabbatar tukunna.
Kawai saboda ka fitar da ita daga cikin batakalar da ta shiga shi ne kai ka yadda da ƙuduri na sata a zuciyarka? Kana da gafara yau mutane shiru, ka ce da ita ta fito da kuɗi. Ka ɗaukan min kuɗi. Wato, to me kai da kuɗi na? Ina zuwa.
Shi bai bar shi yanzu ba, kina ɗora mai shan.
To amma ta yaya Umar zai ci shi ya ɗauki kuɗin nan bayan na san da hannuna na ɗauki kuɗin nan na ɓoye? To me hakan yake nufi? Sannan da wani kuɗin zai biya Daddy? Na san ya yi hakan ne domin kada a ga laifinta. Idan kuwa hakan ne, hakan yana nuna kenan zai iya ɗaukan kowane laifi ya ɗora a kansa saboda ita? Idan kuwa hakan ne, ya nuna cewa kenan son da yake mata yana da yawa idan har zai iya ɗaukan kowane laifi ya ɗora wa kansa a dalilinta. Ina, ba zai yiwu ba, tabbas da sake.
Kuma ko waye ya kawo shi na bar shi da Allah.
Da Allah ki dakata, dakata dan Allah dan Allah.
Ko da yaushe aka zo magana sai ki ce ke ba ke bace ba, kuma abin in ne bincike sai in gano. Yanzu ga shi na ɗakin ki aka kuɗa. A cikin nan ɗakin fa da ganda na tsanta bincike kuma zamu ta ce a cikin ɗakin suke.
To shi kenan, ni dai na san tun ina ƙarama ba a taɓa kama ni da zargin sata ba. In rasa me zan ɗauka sai kuɗi? Me zan yi da shi? Me na rasa a gidan nan? Ban rasa ci ba, ban rasa sha ba, ban rasa kayan da zan sa ba. To me zan yi da shi idan na ɗauka, ina zan kai?
Haka ne kuma Hauwa. Ruwa da irin tarbiyyarki, iliminki, ba za ki yi wannan aikin. Sannan kamar yadda kika faɗa komai kina samu a cikin. Na yadda da ke bakin ki da wata. Kuma duk duniyar nan ba mai yarda. In mai ƙulla sharri da makircinsa sai ya ƙare a kansa. Kin ji?
Insha Allah.
Ke ce matar so a bar san kowa mai halin kirki a bar.
Ba damuwa. I love you.
Ummi, kina da hujja da zaki gaya min wanda zai iya hana ni in yi soyayya da ita?
Hujjata ita ce, Nafisa tana da girman kai. Sannan ba ta girmama ɗan adam a rayuwarta.
Wannan ba hujja ne da zai iya sa in rabu da Nafisa ba. Saboda a duk lokacin da ɗan adam ya kasance yana yin kuskure, ka gani ko kuma zuwa aka yi a gaya maka, to ba gudunsa ake ba. Shiga jikinsa ake yi a ɗora shi akan hanya madaidaiciya. Idan kai iyayen ka ga cewa ba zai gyaru ba ko ba ta gyaru ba, sai ka yanke hukuncin da kake gani ya fi. Amma ba akan abin da wani ya zo ya ce wance tana aikata kaza ko wane yana aikata kaza ba. Ba daidai ba ne.
Girman kanta ba zai taɓa bari ta ɗauki shawara ba. Duk abin da za ka faɗa mata ba za ta ɗauka ba saboda tana da girman kai.
Gaskiya Ummi, tsanar da kika yi wa Nafisa ya yi yawa. Babu adalci ki tsanin mutum haka kawai ba tare da ya miki laifi ba. Mai ta miki haka?
Ni wallahi na rasa wata irin mummunan ƙaddara ce ta haɗa rayuwarka da Nafisa. Wani irin so kake mata? Me ka gani a jikin Nafisa kake so?
Har yanzu dai baki da ƙwaƙwaran hujjan da zaki iya gaya min in daina soyayya da ita. Da haka ni ina nan akan bakata, zan ci gaba da alaƙa da ita. Ya rage naku, in kun samu dama ku sasanta kanku. In ba ku samu ba kuma tsare bari in kira ta.
Ya idan Allah ka kira ta. Ni ba na son jin wannan mummunan muryar nata wallahi.
A'a.
Ni in ka kira ta gaskiya raina zai ɓaci.
Dama na gaya miki. Ƙarshen munafiki ne. Sannan kuma ki sani ƙarya fure take ba ta yaya. Duk wani ƙulle-ƙullen ki da munafurcin ki da sharrin da kika ƙulla akan Hauwa. To yanzu na gano ki. Saboda haka wannan abin da kike ki sani ba inda zai kai ki. Aikin banza aikin.
Wasa fari dai. Yanzu ma aka fara masu ba mu gani.
Wai yanzu kina nufin duk shirin da muka ya tafi a banza kenan?
Wallahi na rasa taya aka ya gano shirinmu. Abin ya matuƙar ƙona min rai.
Ki kwantar da hankalinki domin in ya san wata, bai san wata ba.
Amma kina ganin hakan zai yiwu? Ni dan wallahi na karaya.
Ke dai ki sha kuruminki. Ai idan sun iya ruwa, ba su iya taɓo ba.
Allah ko?
Ke dai ki jira, kawai ki ga ƙarshen wasan.
Ke! Na zaki je? Dama dalla yin shi na banza mu na kai. Shi ne da san ɗaki na sauɗa sauɗa zaki fita.
Na zaki je na ce kullum ana ta za miki kunne, ana miki magana, amma ba ki ki raina mutane. Ashe haka kike yi, ki cire takalmi ki dinga saka saka ki fito. Billahi la ilaha illa huwa, ki sai mugun ba in dai kina irin wannan aiki gina ga so kuwa ɗauki takalmin da kike ci so kuwa kawai samarin banza su dinga wurin miki kunne. Ki je cikin zaki inda ba ki da.
Ba dai matsala ko? To ki zauna lafiya Hauwa'u, ki kula da kanki. Kin ji ko? Abin da bai dame ki ba, abin da bai shafe ki ba, kake da ki shiga. Balle hankalinki ma ya tashi. Kina ji? Duk wani abu da kika ga zai dame ki a rayuwa, ki zauna ki ta addu'a. Addu'a takobi ne, takobin mummuni ne. Kina ji ko? Idan abu ya dame ki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so.